أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Jiya mun ce yau za mu nuna wani circuit na inverter irin ƙanana da za ka iya haɗawa, amma zan bari saboda in na sake kawo transformer na yi babban mu sake irin inverter da yanzu zan faɗa. Za ka samu ko da cajan waya ɗan ƙarami da in ya ɓaci ake jefarwa, za ka cire transformer da yake jikinsa wanda ake cewa chopper, za ka haɗa inverter da shi. Za mu bari in na kawo babban transformer, in muka haɗa sai mu nuna duka biyu, kala biyu duka. Sati mai zuwa muka ce za mu nuna abubuwan da muke so a yi a project. Yau kuma sai na ce malumat ko kuma edification, kawai wasu abubuwan da zai ƙara ma wayewa ko kuma ilmantarwa, domin wataran za ka buƙace shi ko kana so ka san shi. A matsayinmu na kullum muna son abubuwa na ci gaba, na ga ya dace ka san shi. Na farko, wataran za mu zo mu yi amfani da shi. Akwai drone wanda ake menene, ake recording da shi. Masu fim ɗin Hausa ko India ko wani abu, za ka ga ana nuna maka, ana ɗaukan abu ta sama, ko ka ga gidaje a ƙasa ana nuna kyamara ta sama, ko kuma a kan jirgi ana nuna ma abin da yake ƙasa, ko kuma ana nuna saman makarantar nan. Duk da me ake yi? Da kyamara ake ɗaukawa a hau saman wani abu a dinga ɗauka. Yanzu kuma fa kawai za a kawo drone a tayar da shi, yana da kyamara, za a ɗaga shi sama, za ka ga yana ɗaukan mutanen da yake ƙasa gaba ɗaya, su kuma za su yi amfani da shi. Shine abin da muka karanta a takardar solar da muka ce masa jirgi mara matuki. Akwai manya-manya wanda ake amfani da shi a duniya, su America su suka fara, wanda zai ɗauki bama-bamai, muka ce daga America ya je Rasha, ya je Isra'il, ya je ina, duk inda zai je babu matuki a ciki, sai dai za a dinga control nashi, sai dai za a dinga control ɗin shi ana amfani da shi. Jirgi ne wanda an yi sa da in ana yaƙi za a dinga ɗaukan sojoji a cikin jirgi a tafi da su, a je su mutu, su yi wasu abubuwa. Ƙarshe ci gaba ta zo ya zama kawai jirgin ne za a tayar da shi, a kwamfuta ake control ɗin shi, kawai ya je ya zuba bama-bamai ya ƙara zuwa, ko ya aika saƙo ya dawo. To yanzu China ita ma tana yin ƙanana ƙanana, ƙasashe da yawa suna yi. Wannan kuma an maka ne kawai don ka samu wannan ilimin. Asali drone wanda ake amfani da shi, masu fim da suke amfani da shi, yana da tsada sosai. Amma wannan a matsayinka na kana so ka koya, kana so ka san yanayinsa, ko da za ka sayi mai tsadan, China suna kusanto ma da nesa, suna yi maka masu sauƙi. Wannan kit nashi gaba ɗaya ne. A cikin kit ɗin akwai abubuwansa da yawa, akwai batir har guda biyu, saboda wannan an yi sa mai araha ne, batir ɗin baya jimawa sosai, sai ka yi cajin batir guda uku duka. Za ka iya saya mai batir ɗaya, biyu, uku. Ni yanzu na sayi mai batir uku, biyun nan za ka yi cajin sa, ɗayan sai ka ajiye. A cikin kit nasa akwai abin da aka sa a jiki, in ya zo karau ko ya zo jikin gini, farfelensa ba zai ci ciwo ba. Za a sa maka guda huɗu za ka sa. Sannan wannan su a wannan wancan babban ana control nashi ne a kwamfuta. Wannan kuma sai aka yi ma handle da batir AA guda uku a ciki, kawai za ka yi amfani da shi duk lokacin da kake tayarwa. Wannan za ka yi sama, ƙasa, za ka yi kwana haka ko nan. Wannan kuma ina zai tafi, nan kake so ya tafi ko nan, ko nan, ko nan. Nan duk an rubuta da China, akwai a ƙara speed, akwai a daidaita shi ko setawa, wannan kuma kunnawa, wannan kuma ana kiransa headless, ba za ko kuma seta yanayin tafiyansa lokacin da ya tashi yana rawa a waje ɗaya za ka seta. Nan kuma kana so ba gaba ba baya kamar jirgin ƙasa, ta ko ina kake so ya tafi za ka yi. Duk akwai manual nashi, idan mutum ya zo ya duba ya karanta duk bayanansa za ka gani a ciki da Turanci, nan kuma English ne. Wajen nan kuma zan sa menene, zan sa waya a jiki. Ba mamaki in ka tayar da shi ya yi sama sosai ko ya je wani waje, Idonka baya kallonsa, sai ka sa wayanka a jiki, sai ka haɗa Bluetooth ɗin wannan da wayanka, kana kallon jirgin naka a nan. Yana yawo a wani waje, kai kana kallonsa a can. Na China asali fa, screen ɗin kwamfuta ne, su sun zauna tun a America, a China suna gani jirgin zai iya zuwa har Najeriya. Amma kai naka fa, wannan baya wuce misali a ce maka mita 100, mita 100, ba zai wuce ya je mita 100 ba. In ya wuce mita 100, misali, zai zama ba zai iya amfani da wannan ba tun da wireless ne, Bluetooth. In ya je mita 100 haka, ya riga ya yanke. Akwai wanda zai je mita 200, akwai mai zuwa mita 300, akwai mai zuwa kilomita 1, kilomita 2, kilomita 10, gwargwadon tsadansa. Drone ɗin akwai na 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, miliyan 1, miliyan 1 da wani abu ya tafi. To yanzu mu mun siyo mai araha, akwai ƙasa da wannan ma. Yanzu mu mun siyo ƙarami don mu nuna maka yadda dai kawai za ka gane abin. Watan wata rana za ka saye na 60,000, 70, 80, 90, 100, 200, ka riga ka koya. Ko mota za a koya, ana koyansa ne da mota ƙarami ko mota wanda ba mai tsada sosai ba. Ƙarshe mutum sai ya sayi mota mai tsada. Wannan kuma ko yara a wajen Turawa can, yara za a ba su su yi wasa da shi, in suka koya sai a dinga ba su babban. In babban ne yanzu za ka iya tayarwa a nan ya je custom, ya zagaya kana kallon sa a nan, ya je kasuwa, ya zagaya, ya je Damboa Road, ya je Baga Road, duk kana kallo, kuma zai ƙara zuwa saboda batir nasa yana da ƙarfi. Amma namun nan yanzu muka tayar, ba mamaki nan da cikin kogin nan in ba mu mayar da shi da wuri ba, batir zai ƙare. Idan kuma batir ya ƙare, idan baka mayar da shi da wuri ba, shikenan zai sauka a wajen. In ya sauka kuma, dama a haka ma ana zuwa ana sata, balle kuma wani ya ga wannan abin a gabansa zai ɗauka. Don haka sannan wanda ya ci gaba sosai mai tsada, akwai wanda in ka tura shi wani waje, in ya ga batir ɗin ya kusan ƙarewa, intelligent ne, sai ce ba zai yi ba, zai koma inda ka tayar da shi, a ko ina kake zai ƙara zuwa. Amma wannan namu saboda mai sauƙi ne, idan ya tafi ɗin sai dai kai ka mayar da shi, in batir ɗin ya ƙare bai sani ba, zai iya faɗuwa a can. Don haka aka yi sa da batir uku. Wannan shi ake cewa drone, ana kiransa drone. Za ku ga shi ma DIY ne, do it yourself. Amma wannan yana zuwa a haɗe, ba sai ka sha wahala ba, duk za a bubbuɗa shi. Bayan ka bubbuɗa sa, ga abin da muka faɗa, za ka iya sa shi haka saboda gudun karau in ya je wani waje. Wannan ba sai ka sa ba, in kana ba ka so ya je ya ji ciwo. Akwai a cikin kit ɗin nashi, akwai farfela ma wanda an sa ya zo farfela ne, amma in wannan ya lalace za ka yi amfani da shi, ko in ya ɓata za ka yi amfani da shi, an sa. Amma duk da haka aka sake sa kariyan nan. Yanzu gashi nan in ka nannaɗe shi kuma ya zama ɗan ƙarami. Wannan kyamara na gaba zai dinga ɗaukan abu na gaba. Dama yanzu wata ran na ce za mu dinga yin recording da shi, amma irin yanayin yadda muke a cikin makarantar nan, waje ƙarami, ba zai yiwu ba. Amma wanda suke yin recording a waje ko suna tafiya akan hanya, za ka seta shi ma ya dinga bin ka yana recording naka, ko kana tafiya akan mashin, kana so ka ɗauki mashin ɗin a foto ka nuna mutane, ko akan keke, ko a cikin mota kana so ka ce gashi nan ina tafiya, shi kuma yana bin ka sama duk inda ka je. In akwai controller a hannunka, shi controller yake bi yana bin ka yana recording. Wannan kyamaran yana ɗaukan gaba, kyamaran nan kuma yana ɗaukan ƙasa. Za ku ga wata ran za a dinga nuna mutane a ƙasa a fim, ana jan su ko gidaje ko saman gida, wannan kyamaran shi yake ɗauka. In ya nuna abin gaba kuma, wannan kyamaran shi yake ɗauka. Bambancin namu da nasu, nasu masu tsada za su, mutum zai sayi kyamara irin wannan na 500,000, 600,000, wani ma na miliyan 1. Mu kuma fa wannan mai sauƙi ne, mun samu iri akwai bonus ɗin da in kana sayan abu a kan intanet, wata ran za a baka bonus a ce ga wani abu ka saya a haka na saye shi da sauƙi, ba wai irin wancan nasun ba ne. Akwai abubuwa da a ce a nan za ka saya wannan ɗin ma baka isa ka saye shi ba saboda tsadan shi. To suna recording da shi, ba ni kujerar nan. Idan kuma drone masu tsada sosai, Akwai abin da yake jikinsa za ka siya, kamar abin nan za a ɗaura a nan. Kana so, ina so in tura wani sako zuwa wani waje, in dai abin ba nauyi sosai, in abin ba nauyi sosai, sai in sa jakan nashi, sai in ɗaura, sai in ɗaga shi, sai ya kai inda zai kai. In ya kai inda zai kai kuma ni ina kallon sa a cikin wayana, in ya je wajen zan danna wani button sai ya sake, ya jefa abin kuma sai ya ƙara komawa, za ka iya aikansa. In kana so ka je ka duba wani gonanka ko gidanka inda akwai hatsari, mutum ba zai iya zuwa ba, ko kana so ka je ka dubi wani waje kan hanya ko daji, za a tayar da shi ya je. To wannan da yake namu mai araha ne, za ka ga lokacin da ake iska sosai, in ka tayar da shi, iska zai dinga kaɗa shi. Akwai wanda jikinsa yana da wannan iska baya kaɗa shi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, gwargwadon tsadansa, gwargwadon yadda zai dinga yi ma wasu abubuwa. Amma wannan ma zai biya maka bukatu ta yadda za ka zo ka yi wasu abubuwan ka ƙanana. Idan ka kunna shi, zai nuna maka. Yanzu ga shi nan mun kunna, yana nuna mana wuta-wutan nan, ko da da daddare ne, ya nuna maka cewa wutan nan yana aiki, ko da zai je ya faɗi, ko da wani waje ne, kana kallonsa. Kwantrolansa kuma bayan na kunna, sai in kunna. Ba mamaki wannan ko da ko in ajiye shi, ba mamaki wanda suka yi project mai kyau a lokacin hafla ko mu bayar. Idan ban bayar ba kuma na ce zan yi amfani da wannan kafin hafla, zan nemi wani drum ɗin kuma in sake kawowa in ajiye. Hafla mai zuwa insha Allah za mu bayan mutum ya san yanayin yadda ake amfani, za mu bayar. Yanzu zan kunna shi. Duk inda ka kalli irin wannan, na ce maka lokacin da muke karatun electronic, in ka kalli zero kashewa ne, idan ka kalli one kunna. Yanzu na kunna, da na kunna sai ya tsaya. Yanzu in na danna wannan sai ya fara, zai fara me? Zai fara farfelansa, zai fara aiki. Yanzu wannan yana so ya tashi, sai dai matsalan yanzu ina so in ji daɗin amfani da shi. Lokacin da na kawo shi, ina na tafi? Sai da na tafi can wajejen Ramat ko filin sukuwa, na je na yi ta wannan da shi. A nan yanzu ba mamaki akwai seti da in ka tayar da shi, kafin danna wannan in yi fining nashi in fara wannan da shi, ba mamaki zai iya zuwa ya garu da wani abu. Amma duk da haka za mu ɗan gwada shi ko da zai faɗi. In kai wannan ya tashi, sai ka danna wannan ko ka danna button ɗin nan so ɗaya zai ɗaga, ko kuma ka danna wannan da hankali. Yanzu yana speed sosai, ban yi wannan nasa ba. To shine yanzu abin da muke faɗa. In yayi baya kamar yanzu da a ce a waje ne, dole lokacin da wajen akwai fili, in ka ɗaga shi baya so ɗagawan in yayi ƙasa, yana ja, akwai sensor, in yana jin ƙanshin ƙasa zai dinga yawo, sai ka ɗan ɗaga shi kamar sama da abin nan ɗin mutum, sannan tukuna za ka seta shi. Yanzu ga shi mun yi wannan. Shine abin da muka faɗa, ko da yake ga wannan nashin a ƙasa. Lokacin da wajen akwai wannan yana ɗagawa, in ya daina jin ƙanshin ƙasa, sai ka yi control nashi, sai ka danna wannan, sai ya tsaya. Sannan tukuna sai ka fuskanci ina zai tafi. Ko kuma mutum zai danna abin da ake cewa headless, zai zama ba gaba ba ga. Yanzu hakan nan, nan ne gaban, amma yanzu a headless suke, ko ta ina zai tafi. Ya kamata gaban ta nan in ka seta zai dinga tafiya. Bari kawo shi. Ko kuma kamar yadda na faɗa, misali wanda zai amfani, in za ka yi amfani da shi a waya, ya fi daɗin mu'amala. Zan kunna application nasa a waya. Zan yi maganin ku fa. Yanzu ga application nashi a cikin waya.
Yanzu zan kunna, zan danna start, zai kawo min, zan ce zan yi amfani da controller kamar na game. Shikenan, yanzu ba sai na yi amfani da wannan abin nan ɗin ba. Yanzu hakan nan ko da yake sai na haɗa Bluetooth, ya kama Bluetooth tukuna zai ma aiki. Yanzu gashi nan da na seta shi ta ɓangaren ku, yanzu kyamaransa za ku ga yana nuna, gashi duk abin da na yi yana nuna. Duk lokacin da kake wannan zai dinga ɗaukan mutanen da suke duk inda ya tafi, duk inda ka tura shi zai dinga ɗauko ma kyamaran ko ya ɗauko ma bidiyon ya kawo maka. In foto kake so, a'a kana so ne ka yi amfani da abin nan recording ne, duk za ka gani. Yanzu gashi nan zan iya tayar da shi a nan sai in yi amfani da shi. Wani ya tafi. Idan Allah ya kai mu duk lokacin da muka samu dama, za mu ƙara yin wannan nashi. Idan a controller nan ne akwai abubuwa da yawa za ka iya nuna masa. Akwai intelligent, akwai intelligent a nan muka ce za mu yi, ga ba lokaci, ga kuma zai yi ta bamu wahala kafin mu seta shi ya tsaya daram ya yi wannan. Akwai abubuwa da yawa a jiki wanda za ka iya nuna masa yatsa, zai iya gane yatsanka ko wannan, shikenan kana tafiya zai bi ka ko ya ɗauke ka a hoto. Akwai abubuwa da yawa da yake yi a cikin wannan. A taƙaice dai kawai ka san menene wannan, sunansa drone, wanda America take kai hare-hare take wannan da shi. Duk da me suke yi? Da drone suke, ba matuki a ciki, ana control nashi kawai a cikin kwamfuta. Idan za ka yi electronic ko ilimin kwamfuta a zamanin nan dole ka san shi. Kamar yadda muka ce mota mara matuki, haka shi ma jirgi mara matuki zai tafi duk abin da zai yi kuma ya ƙara zuwa. Gwargwadon tsadansa, gwargwadon aikinsa. Akwai wanda ba kyamara na yara na wasa ba kyamara, wannan kuma akwai kyamara, akwai kyamaran kuma akwai double. Yanzu gashi kuna ganin duk kyamaran da ko za ka canza kyamaran ƙasa ko kyamaran sama za ka yi wannan kamar yadda na faɗa. Gashi nan duk yana nuna duk inda na sa. Haka shi ma zai dinga yi ma recording ɗin abin da kake so. Zan canza kyamaran nan, sai in ce ya ɗauki in ya je sama, sai in ce ya koma kyamaran ƙasa, sai in canza kyamara, sai ya nuna min abubuwa na ƙasa. Duk setting shi yana da yawa. Yanzu ba mu da lokacin da za mu ce ko ka yi amfani da controller wannan ko ka yi amfani da shi drone ɗin. In ka gama, ko ka yi amfani da application. In ka gama, in ka danna wannan shi ma ya mutu. Kawai za a lankwasa shi. Idan batir nashi ya yi weak, za ka cire batir ɗin. In duka uku da caji, sai ka cire wannan ka ɗauko ɗaya ka sa, sai ka sa ɗayan kuma a caji. Akwai abin caji a jikinsa, micro USB irin na waya. Kawai cajan waya za a sa masa sai ya yi cajinsa. Cajan waya shi yake cajinsa. In ka sa cajin waya, shi kenan zai yi cajinsa. Abu na gaba shi ma ba mamaki ko a lokacin abin nan wasu suka yi abin da ya dace a ce za mu ba su. Abu na biyu shine muka ce me? VR. VR, VR ɗin nan ma'anansa virtual reality. Virtual reality wani abin da za ku ga ana buga manya-manyan game ko a Turawa ko a cikin fina-finai, mutum zai sa a kansa. Idan ya sa a kansa zai dinga kallon abin kamar a gabansa. In kana kallon fim misali, Kana kallon wani fim, kowane irin fim kana so ka kalla kai kaɗai, kuma ka kalli abun manya-manya, sai ka kawo. Bayan ka kunna fim ɗin, akwai application nashi, shi ma za ka haɗa da wannan. In game kake bugawa, akwai application ɗin da za a haɗa da wannan. Wayanka in girmansa bai wuce inci 7 zuwa ƙasa ba, yanzu wayana inci 7 gashi ya shiga. Bayan na kunna fim ɗin ko game ɗin ko ma me abin da zan yi, sai in sa shi haka, sai in ɗauki wannan ɗin. Akwai application nashi a cikin waya, na kunna, na yi connecting, zan sa a kaina haka, zan dinga kallon abubuwan manya-manya, abubuwan da yake in game nake bugawa, in fim nake kallo, in wani karatu, in wannan abin nake kallo, zan dinga kallonsa kamar ni ɗin ma ina ciki. Ana kiransa 3D. Za ka ga kamar abubuwan ma a cikinsu kake, suna zagaya ka. In fim ake shirya, za ka ji kamar a cikinsu kake. In wani dodo ne yana zuwa, kamar yana kusa da kai, medical ne, zai dinga nuna ma abin manya-manya kuma kamar suna zagaye da kai. To duk wanda zai amfani da irin wannan, akwai masu haɗa shi da wannan ɗin. Idan aka haɗa ka sa a wuyanka, ya tashi yana tafiya a sama, sai ya dinga nuna maka kamar kai ɗin ma a jikinka, za ka ji kamar kai ɗin ma ka tashi, kamar tare da shi kuke yawo. Shi yasa ake ce masa virtual reality. Ma'ana zai nuna ma abin fa kamar da gaske, amma abin ƙarya ne kamar da gaske. Jirgin ne ke tafiya a sama, sai ka ji kamar kai ne. Game kake bugawa na bindiga ko wani abu, za ka ji kamar kai ka riƙe bindigan. Game kake bugawa na tsalle-tsalle, za ka ji kamar kai kake tsallen. Duk abin da ake sai ka ji kamar kai kake yi. Virtual reality ƙarya ne, amma kuma kamar gaske, kamar gaske zai dinga nuna ma. Ba mamaki in lokacin shi ma a nan, ba mamaki za ka same shi akwai tsada, ba za ka kalle shi ba, amma za ka ga wata ran dai ko a fim ana sa ido, ba ka san aikinsa ba. Akwai manya masu tsada sosai, akwai ƙanana, akwai tsaka-tsakiya. Wannan shi ma mun ka, ba mamaki wanda ya wani aikin a zo a gani, ba mamakin aka bashi, za ka je ka yi amfani da shi. Ana kiransa VR, VR, virtual reality glass, virtual reality glasses ko VR box, wanda za a sa ido masu buga game da wannan. Ni ba na buga game balle in sa ido in yi wannan, ko kuma kana kallon fim ko wani abu, kana so ka ji ka kamar a ciki, duk za ka sa. Amma ba da wannan lokacin da zan tsaya in yi wannan, tunda muka kawo kawai mun ajiye sa ne. Shi ma akwai controller sa, za ka dinga amfani da shi kana yin wannan ɗin, kana a turawa ya yi gaba ya yi baya da button nashi, shi ma da komai za a dinga amfani da shi. Kawai mun kawo sa ne saboda me? Malumat, ka ƙara iliminka, edification, ka waye, ka san cewa drone ɗin wannan shine, ga aikinsa, ga abin da ake yi. VR ɗin da ake sawa ido ɗin nan, ashe ga aikinsa, zai nuna ma wasu abubuwa na ƙarya amma kamar da gaskiya. Misali a ce game ɗin da aka fi sani kamar Mario, kana buga yana tsalle, ka sa wannan abin a idonka, za ka ji kamar kai kake tsallen. In wani dodo yana zuwa, za ka ji kamar kanka zai dawo, zai dinga nuna ma abin kamar na gaske, kamar zai zo kanka. Medical ɗin zai dinga girmama maka abin, shine amfaninsa. Za ka ga wani yasa, za ka ga yana ihu, yana wannan, yana dariya shi kadai, saboda zai dinga nuna maka abin kamar da gaske. Wayannan abubuwa guda biyu ɗin, ba mamaki a lokacin hafulanmu na gaba, gwargwadon aikin da aka yi, ba mamaki mu bayar da shi. Idan kuma kamar yadda na faɗa, dama na kawo wannan ne don yi recording da shi na musamman. Idan kuma na ajiye wannan, har yanzu akwai guda ɗaya wanda yana kan hanya wanda zan siyo shi kuma. A jikin wannan nashi kawai handle nashi ɗin zaka sa kamar jaka, ka haɗa ka tafi da shi duk inda zaka tafi, ka buɗe ka yi. Shi ma zan kawo shi. Idan na kawo shi, duk wanda muka ga aikinsa shi ya fi so, za mu iya bashi a matsayinsa na kyauta. A wancan term ɗin mun ba da wasu abubuwa wanda ba mamaki ko ka je ka ɓata, ko an ba da e-bike, za ka ga batir akwai tsada, ko wani ya je ya ɓata. Akwai wanda muka yi masa alkawarin za mu kawo batir, batir ɗin bai dawo ba, ƙarshe shi bai dawo ba, na ɗauka kuma na ba wani. Har yanzu shi ma sai dai mu nemi wani abu term mai zuwa ko hafla mai zuwa, in nemi wani abu na musamman na ajiye shi ma in bashi. Don haka nan gaba za mu dinga duba wasu abubuwa ko na electronic ko wani abu dai wanda ba za a iya gani da wuri ba, ba za ka samu ba, zai zama shine kyautan da za mu bayar in dai ga maza ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.